من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل كلمة التوحيد مشتملة على أصول الدين، الذي بعث رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد الرب الأرباب، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله بتبليغ الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول للقيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى الداعي إلى دار السلام القائل: من يريد الله به خيرا يفقه في الدين، وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara da godiya ga makaɗaici mahalicci Allah ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da amincewarsa ya ba mu ikon sake zama domin ci gaba tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya mu haɗu mu albarka, shi mana jagoranci, ɗora mu akan sawaba, ya tsare mu, ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da saurai. Haɗuwanmu da gama mu Allah ka sanya mata albarka, Allah ya taimake mu. Muna karatu a cikin tafsirin Sa'adi. Muna roƙon Allah ta'ala marubucin wannan littafi Allah ya masa kuma da rahama da shi ya dukkan magabata masu imani. Mu da an raye, Allah ya azurta mu da ayyuka kyawawa, ya ba mu ikon yi don su da neman dasa, ya sa aljanna da su a makomanmu. A karatunmu da ya gabata mun aji cikin wannan surata, surar An'am, aya ta 83. A yau muna 11 ga watan Rabi'ul Awwal 1446 da 47, wanda ya daidai da 4 ga watan 9 2025, zama na 156 a wannan sura, zama na 12. Za mu tashi da izinin Allah aya ta 84. Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين.
Allah tabaraka wa ta'ala bayan ya ba mu ƙissar abin da ya faru da Annabi Ibrahim alaihi salam Khalilullah, da shi ya da mahaifinsa Azara da kuma jama'arsa, da rigingimun da ya faru da suwa, Don ya kaɗanta da su zuwa ga bautar Allah. Wannan dalilin rantsuwar ewa annabi Ibrahim alaihi salam da kiran al'umma ta zuwa ga tauhidi. Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana mu wa annabi Ibrahim sakayya da bashi baya kyakkyawa wadda da'awa ce ba za ta rushe ba. Allah ce wa habna lahul ishaqa wa yaquba, muka yi baiwa ga ishaqa alai annabi Ibrahim alaihi salam da bashi da Ishaq da kuma jika Yaqub, kullan hadaina, dukkan waɗanga bayan Allah mun shirya da su ga tafarkin da Allah ke so bisa ga bautar Allah. Wa nuhan hadaina min qablu, cikin waɗanda muka shiryar muka wa baiwa akwai annabi Nuhu alaihi salam, mun shiryar da shi kamin zuwa annabi Ibrahim alaihi salam. Wa min zuriyatihi, cikin zuriyar Ibrahim alaihi salam, ko kuma wa min zuriyatihi, cikin zuriyar Nuhu alaihi salam. Wannan saɓani na malaman tafsiri, wasu na ganin wannan wa min zuriyatihi na Ibrahim na Nuhu ne saboda shi a kusa, wasu na ganin a'a wa min zuriyatihi ana magana Yaqub, domin Yaqubu Ibrahim, domin Ibrahim shi ake magana kisa tai. Kuma duk waɗanga da muka ambata jikoki na ga waɗanga kowanensu. Allah ya ce wa min zuriyatihi Dawud, cikin zuriyar Annabi Ibrahima akwai Annabi Dawud alaihi salam, wa Suleiman, haka cikin zuriya ta akwai Annabi Suleiman dan Annabi Dawud, wa Ayyuba da Ayyuba, wa Yusufa da Yusufa, wa Musa da Musa, wa Isa, wa Haruna da Harun. Allah ce wa kadhalika najzil muhsinin, irin hakan gane bayan da suka wa Allah managartan aiki muke musu sakayya da biyo a baya na ƙwarai. Allah ka biyo bayan mu da kyakkyawan biya. Lamma zakara Allah ta'ala abdahu wa khalilahu Ibrahim alaihi salam, sanda Allah ta'ala yake ba mu labarin badadayinsa annabi Ibrahim alaihi salam bawansa, zakara ma manna Allahu alaihi bihi, sai Allah yake ambata mana baiwar da Allah yawa annabi Ibrahim akanta min al-ilmi wa da'wati wa sabr. Allah yawa annabi Ibrahim baiwa ta ilimi ne da kuma kira zuwa ga Allah da hankuri akan tafarkin Allah. Zakara ma akramahu Allah bihi, kuma Allah yake ambata mana abin da ya ambata mai ya karrama shi da shi ya min zuriyati salihah, na bahi zuriya ta kare, wa nasl tayyib, da tsatso kyakkyawa. Wa anna Allah ja'ala safwatul khalq, Allah ya sa zababben halittu min naslihi cikin zuriya ta. Dukkan mahi yawan annabawa daga zuwa annabi Ibrahima, to galibin annabawan duniya zuriya annabi Ibrahim ce alaihi salam. Wa azama mi hadhihi min qabl wal karamatul jasima, wannan mafi girman matsayi da daraja madaukakiya, allati la yudraku laha nadhir, wadda ba ta da kama. Sai Allah ya ambata mana wannan bayan Allah da suka fito zuriya ta. Wa qala, Allah ce wa habna lahu al-ishaqa, mun baiwa ga Ibrahim da Ishaqa, wa Yaqub da Yaquba ibnuhu, dan annabi Ishaqa, dan annabi Yaqub, dan annabi Ishaqa, alladhi huwa Isra'il, shi Yaqub shine Isra'il. Abu Sha'b alladhi faddalahu Allah ala alalamin fi zamanihi, uban wata jama'a waɗanda Allah ya fifita su a wancan lokaci a zamanin su da kowa, su ne Yahudawa. A wancan lokaci duniya ta share gaba ɗaya, annabawa na cikinta, kuma su ne maɗaukaka a cikin duniya. Allah ce kullan ay minhuma, dukkan waɗanga bayan Allah guda biyu, Ishaqa da Yaquba, hadainahu ala siratal mustaqim, mun ɗora su, mun shirya su akan hanya madaidaiciya. Fil ilmihi wa amalihi, ta ilimin su da aiki, an baka ilimi kuma an hore ma aiki da shi. Allah ka shirya da mu da haka. Wa nuhan hadaina min qablu, gabanin Ibrahim akwai annabi Nuhu alaihi salam, mun shirya da shi kafin zuwa Ibrahima. Wa hidayatuhu a'la anwa'il hidayatul khassa allati lam tasil ila afrad. Shiryar da mun kai da shiya, mun bahi mafi ɗan ukan shiriya keɓantacciya wadda bata samu dukkan mutane ba a cikin duniya. Bayan mun yi shi cikin manzannin Allah, wa huwa ulul azmi na rusuli, annabi Nuhu ɗaya ne daga cikin manyan manyan annabawa guda biyar cikin manzanni. Allazi huwa ahaduhum, wanda shi ɗaya ne daga cikin annabawa guda biyar.
Wa min zuriyatihi, daga cikin zuriyar Ibrahim ko zuriyar Annabi Nuhu, malla ya ce ya hata mini tana ɗauka annan lamirin a'idun ila Nuhu, lamirin magana yana komawa na akan Nuhu, domin ƙa'idar ta Larabci tana cewa lamiri yana komawa na ga mafi kusancin ambato, li'annahu aqrabul mazkur, don shi a kusa ga abin da aka ambato. Li'anna Allah zakkara ma'a min zuriyati man zakara Ludan, tare da Allah ya ambata cikin waɗanda ya ambata akwai Ludu cikin zuriyar da aka magana, wa huwa min zuriyati Nuhu, Ludu ko zuriyar Nuhu na, la min zuriyati Ibrahima, shi Ludu bai cikin zuriyar Ibrahima, li'annahu ibnu akhihi, don dan wane ne, dan dan uwa. Wa ya hatamilu, kuma lamirin na ɗauka annan damir cewa wa min zuriyatihi yana ɗaukar ya'udu ila Ibrahim, shina komawa na ga Ibrahim, li'anna siyaqa min himadahi, domin tsarin wannan magana muna magana ne akan yabonsa wa sana'i alaihi, da yabon da Allah kai akai ne. Kuma wa Ludu, shi ko Ludu, wa in lam yakun min zuriyatihi, ko da bai cikin zuriya ta yi, wa innahu mimman amana ala yadihi, Ludu na daga cikin suka yi imani ta hannun Annabi Ibrahim alaihi salam. Wa kana man ibratun khalil wa fadilatihi bidhalika, don haka wannan daraja ta Halilu ce Annabi Ibrahim alaihi salam da falala ta cewa cikin da'awa to Ludu na cikin zuriya ta ablaga min kaunihi mujarrad al-ibn lahu, a ce ma wanga dan kana na ilimi ya zama koli ga zama bisa ga a ce wanga dan kana na aihuwa, domin muna magana fage na daraja da falalan mutane, ba muna magana na dangantaka na zuriya ba. Allah ce daga cikin Dawuda wa Suleiman, daga cikin su akwai Dauda da Suleiman ibnu Dauda dan Dauda, wa Ayuba wa Yusufa, cikin zuriya Annabi Ibrahim akwai Ayuba da Yusufa ibn Yaqub, wa Musa akwai Musa wa Haruna da Harun ibnai Imran, diya biyu na Imran. Wa kadhalika, kamar haka na kama fassalnaha kama aslahana zuriyat Ibrahim, kamar yadda mun kyautata zuriyar Ibrahim khalil ba da ɗayan Allah, li'annahu ahsana fi ibadati rabbih, don ya kyautata ga bautar Allah, ya riƙe Allah da gaskiya, shi ko Allah ya kyautata masa. Wa ahsana fi naw'il khalqi kadhalika, ya yi amfani kyautata a wajen amfani da al'umma kan karantarwa. Allah ce to yadda ya yi wannan aiki haka nan na najzil muhsinin, muke saka kama bayan Allah na gari, bi anna aj'ala lahum min thana'i sidqi, bayan Allah da suka bauta mu Allah da gaskiya za mu sanya su abin ambato na gaskiya ko ba su duniya, wa zuriyatu salihah, mu ba su ƴaƴa na gari, bi hasbi ihsanin, gwargwadon kyauta su da Allah. Allah ya ce
وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين. وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana cikin zuriyar hayyo annabi Ibrahim alaihi salam, wa Zakariya wa Yahya, akwai Zakariya da Yahya ibnu Hudan, Yahya dan Zakariya ne, wa Isa akwai Isa ibnu Maryam, wa Ilyasa, kullun haula'i, dukkan waɗanga bayan Allah da muka ambata, Allah ce mina salihin, suna daga cikin bayan Allah salihai, fi ahlaqihim, ga ɗabi'unsu, wa amalihim, da ayyukansu, wa uluhum, da darajarsu, ɗaukarsu. Bal hum, kai su waɗannan bayan Allah, sadatu salihin, su ne shugaban bayan Allah salihai, wa qaratuhum, su ne jagoransu, wa aimatuhum, su ne shugabanninsu. Wa Isma'ila ibn Ibrahim, daga cikin wannan kuma akwai Isma'ila ɗan Annabi Ibrahim wanda ake magana akai. Abu Sha'ab shine uban zuriya, allazi huwa afdal shu'ub, wanda zuriya ta ita ce mafi biciyar zuriya ga duniya baki ɗaya. Wa hum shu'ubul arab, su ne jama'a Larabawa. Walid sayyidul walad Adam, wanda annabi Isma'ila shine uba na kakan kaka na uban shugaban ɗan adam gaba ɗai, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ke duniya manzon Allah shine shugabansa tun daga annabi Adamu har ƙarshen duniya.
Wa Yunusa bin Matta, daga cikin zuriyar Ibrahim akwai Yunusa dan Matta. Wa Lutan ibn Haran akhi Ibrahim, shi ko Haran dan annabi Ibrahim, dan uwan annabi Ibrahim ne. Wa kullan min ha'ula'il anbiya'i wal mursalin, dukkan waɗannan bayan Allah annabawa da manzanni, faddalana mun ɗaga su alal alamin daga talukan duniya baki ɗaya, li'anna darajatul fada'il arba', domin falala ta daraja kashi huɗu suka tara. To ko ce daraja guda huɗu ce, ko dai ka zan manzo ko annabi ko ka zan siddiqi ko salihi. Wallati zakaraha Allahu bi qawlihi, wanda Allah ya ambata mana ya wuce abin da a daraja a duniya a ce ka samu matsayi, duk wani daraja ce wani ya taki, in baka shiga cikin ɗanga bayan Allah baka samu daraja ba, ya ta a gare ka. Allah ya kare mu. Allah ya ce wa man yudi Allah wa rasula, wanda ya da'a ga Allah da manzonsa, fa ulaika alladhina ma'an wa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim, waɗannan shina daga cikin wanda Allah ya wa ni'ima. Su wane Allah wa ni'ima? Allah ce minan nabiyina, masu ni'ima ta farko su ne annabawa Allah, na biyu wa salihin wa sadiqin da sadiqai, wayanda su ne kujera ta biyu bayan annabta, ba su kai annabi ba amma sun ɗausar masu imani. Kujera ta uku ga daraja shine wa shuhada a shahidai, mutumin da ya mutu fargen yaƙi don Allah, ya ba da rayuwa ta wurin kariyar addinin Allah ya mutu. Ƙarshen mataki shine wa salihin da bayan Allah salihai. To Allah ka sa mu cikin salihai. Wa ha'ula'i min darajatil ulya, waɗanga su ne adda daraja maɗaukakiya, bal hum afdal, waɗanga su ne mafificin rusuli al-idlaqi. Duk manzanin da ka ja ambata a Qur'ani su ne suka yi kowa daraja. Shi na ce far rusulu, manzanni allazina qassahum Allah fi kitabihi, waɗanda Allah ya ba mu labarinsu a cikin littafin sa, afdalu mimman lam yaqsasu alaina, sun fi daraja bisa ga annabawan da Allah ya ba mu labarinsu ba. Akwai annabawa da yawa, amma waɗanda Allah ya tace ya ambata a Qur'ani 25, saura duk ishara ta a kansu, ko cikin littafai ko cikin hadisai ka ji maganarsu. Amma dai waɗanda a kirar a cikin Qur'ani 25 su suka kowa daraja, cikin 25 su ko biyar suka kowa daraja, cikin biyar shi ko mai gidan gaba ɗai, mai gidan musallallahu alaihi wasallam, shi ya kowa daraja. Nabahum bila shakkin, waɗanda Qur'ani ya ba da labarin su suka kowa daraja babu shakka. Allah ya ce wa min
ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم.
Bayan Allah ya gaya mana waɗanga, bayan Allah yake gaya mana waɗannan nan na daraja da girma ya tsaya a kansu da zuriyarsu da 'ya'yansu. Ko samu girma to ta hannun waɗanga bayan Allah ya sami girma, kuma riko da waɗanga bayan Allah nan da aka sami girma. Allah ce min aba'ihin aba'i ha'ula'il madhkurin, cikin ba iyayen waɗanga bayan Allah da muka ambata, wa zuriyatim da zuriyarsu, wa ikhwanihim da 'yan uwansu, wa hadaina min aba'i haula, mun shirya da uwayen waɗannan annabawa, wa zuriyatim da zuriyarsu, wa ikhwanihim da 'yan uwansu, waɗanda washta bainahum, waɗanda muka zaɓa, akhtarnahum, waɗanda muka zaɓa. Ashe shi baka shari'a zaɓin Allah ne. In ka kanka da shari'a kaka cewa ƙwarewa ka tara wayonka ne, ni ka zama ɓatacce, ba a dai so ka da ɓata ba. Idan an so ka da ɓata sai ka rasa gane gaskiya. Za ka ga ga wayo ga wani, ya iya haɗa kuɗi, ya iya baɗa duniya, ya iya tara kuɗi, ya iya zuwa ko bi za a yi na duniya haɗa. Idan ya shiga harkar intanet ɗin sai ya baka mamaki, amma da an dawo wurin addini sai gane da balalle. Saboda mi ba a shirya da shi ba. Ga wayo a wani, amma ina ba a shirya shi ba. Allah ka shirya da muwa. Allah ya ce waɗanda mun ka zaɓa, wa hadainahum ila siratal mustaqim, muka shirya da su zuwa ga hanyar Allah madaidaiciya. Allah ka shirya da mu. Zalika
ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ambata mana bayan Allah mafi girma da daraja ɗaukaka su ne annabawan Allah da manzannin Allah, waɗanda ya tattara labarin sai kawo mana su a cikin wannan ayoyi da suka gabata.
Amma Allah yake wani abu da Bahaushe ka cewa tana tsakuwa don aya ta ji tsoro. Darajarsu da girmansu a wajen Allah, a girmansu maɗaukaki da bai wanda Allah ya musu ta ba su annabta da manzanci, amma ba su kaddara ce, amma wallahi ko kuskure cikin su ya je mu Allah da shirka, duk ibada ce Allah na rushe ta. Kaka ba da su ake ba, dan su ba su yin shirka. Muna aka wa ya hattara ka da shirka, kar ka ɗauki shirka ƙaramin abu na. Allah ka shirya da muwa. Allah ce zalika huda almadhkur, wannan shirya da muka ambata hudallahi, ita ce shiryar Allah, allazi la hada illa hudahu, wadda babu huda shiriya illa huda sai shirya Allah. Ita ko shiryar Allah ya hadi bihi man yasha'u min ibadihi, Allah na shiryar da wanda ya so a cikin bayansa. Allah ka sa mu cikin su. Faddalabu minul huda, ku nemi shiriya daga Allah tunda tana daga hannunsa kuma sai wanda ya so. Wa in lam yahdikum, in Allah bai shirya ku, fala hadi lakum ghayruhu, wani ku wallahi wani Allah bai shirya kowa. Wa man sha'a hidayatahu, wanda Allah ya so shirya suwa, fa haula al madhkuruna, su ne wanda Allah ya ambata. Allah ce to waɗanga da aka shiryar su da aka ambata, Allah ce walau asharaku alal fardi wa taqdir, bisa kaddarawa in abin na yiwa da sun wa Allah shirka, Allah bai da anhum ma kanu ya'malun, da dukkan aikin da suka wa Allah, Allah ya rushe shi. Babu gireda mai ƙarfi, babu wani abin rusa aiki mai ƙarfi kamar shirka. Sallarka ta shekarun da kai duk a rayuwa, ka shekara 100 kana sallah, kana riƙe tauhidi, a ran nan kai tuntuɓin harshe ka faɗi kalmar kahirci da gangan, ba a kan kuskure ba na rashin sani, kawa Allah gace kai wani kalmar kafirci, duk ibada da ka taɓa wa Allah gaba ɗaya ba ta da babu ko guda, ko wani bango ya zube ko guda babu, da sallah da azumi da hajji da kalmar shahada da asalin zumuntar da kai da alkhairan da kai da mi da kai da nahilar da kai da azumin ka na nahila da na farilla, gaba ɗaya ya zan kwandam ran nan ɗaya rana. Kuma muna wasa da harshen mu a yau, ka iske wannan ganganci da maganganu da kalmar da tana kashe kafirci. Kalmar da ka ji manzon Allah ya ce ma wani kufa alaika hadha, ka riƙe wannan naka, sai ce manzon Allah ya rasulullahi wa inna la mu'akhidhuna bima takallama bihi, manzon Allah ya za a kama mu da abin da ke magana da shi? An ce kai ka badu wallahi oka ta yi hasararka. Akwai abin da gaggawar halaka mutane ya kada su wutar su je da hanci ko da jice kamar harshe. Da kada kai wasa da harshen ka, ka faɗi maganar da ka ga dama, musamman dangantaka da Allah. Wallahi ka ta ɗaya rana kana kalma guda, duk ibada ka ko guda babu, zero. Kuma wallahi musu sai ka sake dawowa. To yanzu Allah ya tsare ya kare wanda ya kai shekaru na yayi kalmar da duk sun ka rushe mai ibada ta yi, yanzu zai kuma wasu sabi. Domin akwai saɓani ga malamai, in ya dawo kalmar shahada waɗancan na da kuma su dawowa, domin ya dawo musulunci sabo. Don haka samun fa'il na idan ka canza ma'aikata ka koma can miya sunanka samun ma'aikaci
Kamar ka gina ka hoshe.
ka ba ka gina ka rushe ka saka ka dawo sabaki. To yanzu yaushe za ka koma waɗannan shekaru da ka yi kana ibada? Wallahi imanin ruwan ƙwaina ita ratara da shiya, duk abin da ka ji an ce yana taɓa ma imanin nan, kar ka yi wasa da shiya. Akwai haɗari mai yawa, musamman lokacin da wani sai ya kusan kai kagara yana rashin lahiya, sai ka ji ‘yan uwa da su na masoya ne na da abokai da wasu mamakiya su zo suna ingiza ka cikin jahannama, suna kama bukaye. To ai mai rashin lahiya tashi ya ka hibi magani, in ya ƙare sai ya tuba. Wa ya gaya ma ana takewa? Idan ka yi wanga ka warke, ka koma wani ka warke, ka koma na uku kenan can kaiwa tun da ka saba, to sai zan na uku ɗin nan ajali na ka je inda Allah mi. Sannan in ka yi ka warke ka tuba, shin tuba ganganci da shirka ganganci da kawai Allah da gangama, to ga ma Allah ya karɓa ko dole na kai dai baka wa Allah dole bale Allah kai ma hima dole. Allah ta'ala ya sa mu gane. Don haka bawa shi taka tsantsan da wannan imani. Malla ya ce fa inna shirka muhbidun li amalin, shirka mai rusa aikita, mujibin lil khulul fi nar, kuma mai wajabtar da dawama ne a cikin wuta. Malla ya ce wa in kana haula'i safawatul khayar, idan ya zan waɗanga bayan Allah zaɓaɓɓi cikin halittar Allah, Allah na cewa law asharaku, da sun wa Allah shirka, wa hashahum, Allah ya kare su ga shirka, sun yi ƙarfin nan. Yace inda sun shirka lahabidat a'maluhum, da duk aikinsu sun rushe, Allah ya rusa aikinsu. To in dai ana ce ma waɗanga bayan Allah haka, fa gairuhum aula, wanda ba su ba ya cancanta ga san cewa wallahi aiki ya rushe. Allah ta'ala ya samu gane. Allah ya ce
أولئك الذين آتيناهم الكتاب والحكم والنبوة فإن يكفر بها هؤلاء فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana waɗanga bayan Allah da Allah ya wa wannan baiwa su ne abin riko, kuma su ne Allah ya ba ya saka su abin koyi da su a wannan duniya. Waɗanda suka kafirce su kafirce, amma akwai masu imanin da ba su kafirce ma Allah ba. Haka duniya ka tahiya. Allah ce ula'ika allazina atainahumul kitaba, waɗanga suna waɗanda mun ka ba littahi, ko wannan su mun ba littahi don karanta da al'umma, wal hukuma muka ba su hukumci, wan nabota muka ba su annabta. Wa in kafir biha haula, idan waɗanga arna sun kafirce ma baiwar da Allah ya ma na annabta, suka ce kai ba annabi ba ne, bai taɓar da manzancin ka ba, kuma kada ya dame ka. Wa qad wakkalna biha qauman, mun saka wasu bayan Allah laisu biha bi kafiri ne, ba sun kahir irin su ba. Don haka idan aka ce ana maganar imani, kaga ka ƙi yin imani, ba kai kowa ka cuta ba, wa ka cuta? Kanka. A barka ka gani za ka koka mu abin. Don haka yin wannan kafircin ba cutan manzon Allah ba ne, balle kai na yanzu hitimu ya dame ka. Illa in ka imani riba ka ne, amfanin ka ne. Ula'ikal mazakurun, waɗanda da muka ambata, allazina hadahumullah, waɗanda Allah ya shirya, fa bi hudahum iqtadi, da shirya suna aka koyi.
أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتده. قل لا أسألكم عليه أجرا إن هو إلا ذكرى للعالمين.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce waɗanda da muka ba wannan shari'a su ne abin koyi. In kana baɗar wanda ya kamata a yi koyi, wa kamata a yi koyi, to gasu. Wa ya kamata a riƙa, gasu. Dan Allah ka ji sunan shehin ku ciki ko malamin garin ku? Duk isan da ka ji an ambata ba wallahi isan garin ku ba ne. Isa dan Maryam aka nuhi. In ka ji Yunus ba naku na ba. Yunus mancan annabin Allah na su a abin koyi, kuma a lokacin da yana a raye ga al'umma ta. Da ka ji Ibrahim, ba wani Ibrahim da ake nuhi, Khalilullahi an ka ce, ba wani miƙatan ido ko wani miƙatan goshi, wallahi ba shi ba ne. Ibrahim Khalilullahi, uban annabawan Allah, da shi aka magana. Duk wanda ka ji an ambata cikin waɗanga suna, su ne abin koyi a duniya. In ka ji kakanka cikin da su ne. Ula'ika allazina hadahumullah, waɗanga su ne waɗanda Allah ya shiryar. Allah ka shirya da muwa. Fa bi hudahum, kuma da shirya su ne iqtad, aka shirya aka koyi. Kul ka ce musu la as'alukum alaihi ajran, magana kin imani ba tambayar jingani ba a wajen karantar da ku, bale ku ga abin ya yi muku nauyi, shi ya hana ku yin imani. Annabi na karantar da al'umma ga addinin Allah kyauta Allah. Da haka in ka ji ana makaranta sai ka ta yi daga rawa da waye, to akwai alamar cuwa-cuwa. Addinin Allah saki aka bari ne. Da ka ji ilimi ana cewa to shi wanga, sai ka san abin da ka basuwa, ba ilimi na ba, damfara ne. Ƙur'ani ga hili aka kasa shi a talla, haka sunnan manzon Allah. Shi yasa lokacin da a ƙasar nan 'yan damfara da 'yan cuwa-cuwa da sufanci ya cika ƙasar ga mutane cikin ɓata, liman ko garkati ana karci bai faɗi. Kalli duk Najeriya in ma mahaukaci a wannan ƙarni.
Wani garin da ya tara malamai masana suka aka karatu da gaske kamar garin Zaria. Sai ka ta Zaria ka daina ƙone gari mai bi mai Kano da Katsina. Amma ka san wani abu, da ka bar garin Zaria gabas da yamma, kudu da arewa, ba ka tafiya sai ka ci mu garin kahirai. Me ya amfanin zama su cikin gari wasu kuma suna karanta da mutane addinin Allah? Da ka haita Zaria gabas da yamma in ka yi ba ka hita dan dama dama ka ce za ka dawo kai Kano, can akwai musulmi da yawa, ko ka yi yau nan ka dawo nan hanyar Gusau, nan hanyar akwai musulmi. Amma da ka ce za ka je hanyar Kaduna ko ka yi hanyar Jos ko ka yi duk inda ka yi, da ka yi waɗannan hanyoyi, duk garin da ka cimma garin arna ne, wasu ma suka musulunta. Saboda mi ba a karanta da mutane addini, sai dai ka taho a haɗa maka in ka taho ho maka taho can, amma a ta kire ka ka dawo ka shirya haka ma aka san su zauna cikin harshen. Allah ka shirya da mu. To ana talla addinin Allah aka yi, wanda bai gane ba ya gane. Addinin Allah ba na ɓoyo ba ne, ba na saisuwa ba ne. ‘Yan damfara suka cika ƙasar ga, sai a ce in za ka musulunta sai ka ba da rago. Wallahi sai da Allah ya ka ƙungiya izala ta wace wannan. Tun daga malla aka gubu an ka fara ganin wannan garka ta masallaci dai ana tafsiri aka ce ga wani musulunta, sai a ba dai kalmar shahada, ba taɓa jiya ce ba da naira 10 ba. Na yi wani aboki ɗan Binuwai, mun yanka katunan tare university abin nan ɗan Fodiyo tare. Ɗan Binuwai na ce kami ya zo Sokoto in ya gaba shi bai ƙaunata. Ya ce to me yasa? Ya ce hina tuna amanar uwayensu da mungaci. Ni ji dami. Ya ce shina yaba ma babanai da kakanai sun ka musulunta. Kullum ya kalli yadda in uba ne ba labari yadda sun ka musulunta, sai ya yaba ma uba ne da musulunta. Ya ce duk lokacin nan yankin su gaba ɗaya suna son su musulunta, ba su da addini. Amma sai Hausawa mu waɗanda aka tura tun Sardauna su je su musulunta da suwa, sai a sa ma jangali, sai ka ba da rago, ka ba da riga, ka ba da kuɗi, ka yi kaza, ka yi kaza, sannan a bari ka musulunta. Kuma in kana da ɗa 10 haka za ka yi. Kai kana son ka musulunta amma azama jangali, sai ka ce to abin da za a yanzu na mutum biyu gare ka, a baka musulunci da kai da wanga ko na mutum guda, sai a bar ɗan gana sai ka samu suna haka, sai an ka kawo, sai abin su misa suka taho, su ko tuwaye suka basuwa ma suna mai suka harai da kuɗi. Kaga an tuma an haɗa, ka bar ka harci mana tsari, ka kuma ka harci mai tsari. Da Allah ya sa wa'annan malaman sun bi karantar manzon Allah ta gaskiya, da Benue da Nasarawa da Jos da Taraba da abin ga Adamawa, kashi 70 ko 80 da su musulmi ne wallahi. Da duwa ga rigima ba ita. Suka ci amanar addinin Allah. Suna son musuluntar, amma an kange ba a yi, kuma ba ka san za ka yi musulunta ga an ɗauki cewa shiga musulunci kamar wani abu nan daban. Saboda malaman ba manhajin manzon a gabansu ba, manhajin shaidan a gabansu na da kuɗi.
Kuma Premier ban su ya kai.
Har biya su kuɗi, ya ba su kuɗi su je su aji, kuma su zo suna aza musu kuɗi. Allah ya ce ka gaya musu qul la as'alu alaihi ajran, ga wannan aiki ban ba buƙatar wani jinga, in huwa illa zikrul alamin, wannan tunatarwa na ga talakan duniya baki ɗaya. Ulaikal madhkurina, waɗanga da Allah amata, allazina hadallahu, su ne waɗanda Allah ya shirya suwa, wa bi hudahum iqtadi, da shirya suna koyi. Imshi ayyuhar rasulu karim, ya kai manzon Allah kai tafiya, bi ma'ana ka tsayu khalfal ula kullu haula'i anbiya'il akhyar, ka bi irin wannan tsari na karantar annabawan Allah zababbi, wattabi millatahum, ka bi addinin su. Faqad istamasala Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ko ya tsayu ya miƙe bisa ga karantarwar da annabawan Allah suka bi. Fa hatada bihi rusula qablahu, waɗanda suka shirya manzannin gabaninsa. Wa jama'a kullum kamalil fihim, ya tara dukkan kammala tasu, aka haɗa mai hiyar nasu. Wajtama'at ladaihi fada'ilul wa khasa'isul faqa bihim jami'il alamin, aka tara manzon Allah falaloli da ke bantuka waɗanda suka fifici dukkan abin da aka bata alakan duniya baki ɗaya. Wa kana sayyidul mursalin, na farko dai shi a shugaban manzannin Allah. Wa imamul muttaqin, Shine jagoran masu tsoron Allah. Salawatullahi wa salamuhu alaihi, tsira Allah tabbata gare shi, wa alaihim ajma'in, da dukkan manzannin Allah baki ɗaya. Wa bi hadha mulkhatil istadalla bi hadha mustadalla min as-sahaba. Daga wannan yake kawo dibi, wanda dibi na cewa sahabban manzon Allah, anna rasulullah, cewa manzon Allah afdalar rusul kulluhum, manzon Allah shine mafificin manzanni ga baki ɗaya, kamar yadda sahabbai ne su ne mafificin sahabban duniya baki ɗaya. Duk wani annabi da ya zauna tare da na tare da shi ya to sahabban manzon Allah sun hina kowane mutum daraja. Kamar yadda annabi ya zan shine he da kowa, sahabbai ne suka yi kowa, al'umma ta haka ta hita kowa. Qul lil ladina a'radu an da'awatika, ka faɗa ma waɗannan su kauce ma da'awarka ba su sun ƙin imani. Allah ce ka faɗa musu la as'alukum alaihi ajra, ga wannan aiki ba buƙatar jinga, ai la daliba minkum magharaban wala wa malan, ban buƙatar wani jinga da za ku bani ko ta dukiya, jaza'an an iblagi iyyakum, dan biya na ga wannan saƙon da ni isa muku, wa da'awati lakum, da kiran da nake muku, fa yakunu min asbabin imtina'ukum, balle ya zama dalilin kin karɓa kiran ku, ku ce abin yayi yawa. Kaga yanzu waɗancan me hana su karɓa musulunci? Ana musu jinga. Fa inna ajri illa ala Allah, ni sakayya ta biya na a wajen Allah yake. In huwa illa dhikrun lil alamin, ka gaya musu wannan ba komai da ba sai tunatarwa ga talakan duniya ki ɗaya. Yatazakkaruna bihi ma yanfa'uhum, su a tunatar da su abin da ka amfanin su, wa yaf'alunahu, su yi aiki da shiya, wa ma yadurruhum, a kuma gaya musu abin da ka cuta musu, fa yabdhurunahu, su bar shi. Wa yatazakkaruna bihi ma'rifata rabbihim, a tunatar da su sanin ubangijinsu, bi asma'ihi, su san sunayen Allah, wa awsafihi, da sifofinsa. Wa yatazakkaruna bihi al-akhlaqul hamida, da Qur'ani kuma a tuna musu kyakkyawan halaye na gari, wa durqul musula ilaiha, da hanyar da ka sada mutum zuwa ga hanyoyi na gari, ɗabi'u na gari, wa akhlaqar razila, kuma a gaya musu ɗabi'u mara kyau, wa durqul mufdin ilaiha, da kuma hanyoyin da kai zuwa ga munan ɗabi'a. Fa idza kana zikru lil alamin, idan ko Qur'ani tunatarwa na ga talakan duniya baki ɗaya, kana azamun ni'imati an amallahu biha alaihim, kenan Qur'ani shine mafi girman ni'ima da Allah ya ni'imta ma talakan duniya baki ɗaya. Fa alaihim qabulaha wa shukrun alaiha, ya zan wajibi ga bayi su yi karɓi wannan shiriyar Allah, wannan baiwa da Allah ya musu, su yi godiya akan wannan ni'ima da Allah ya ba su. Allah ya ce:
وما قدروا الله حق قدره إذ قالوا ما أنزل الله على بشر من شيء. قل من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى نورا وهدى للناس تجعلونه قراطيس تبدونها وتخفون كثيرا وعلمتم ما لم تعلموا أنتم ولا آباؤكم. قل الله ثم ذرهم في خوضهم يلعبون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana mummunan ɗabi'ar Yahudawa da kafirai, kora gaskiya. Ba wahala ka kora abin da akwai. In ka ce babu abu kuma akwai abu, kare ka tana da bayyana, ba ta da bayyana. Suka ce gaba ɗaya duniya ƙarya ce a ce akwai an taɓa manzo, ba taɓa manzo mu. Yaushe aka taɓa manzo ka ce kai manzo Allah haki? Don haka suna son su kora ma manzancin ba a yi ba, domin in sun yadda an yi shi kenan ba abu mamaki da aimi a maimaita. Amma in ba a taɓa yi nai ba, to yanzu wanda ya zo da shi ya sabon abu bayan duniya ta ci kasuwa shekaru dubai, to menene makomar al'umma ta gabace su? Suku sun kira ba manzanni. Don haka suka ƙoƙarin su kore wannan kiran akwai manzo. Sai Allah ci ƙarya suke yi. Allah abu tsoro san girman Allah ba. Allah ce ma qadarullah haqqa qadarihi, ba su girmama Allah ba ganin girmamawa.
Me yasa Allah ce idh qalu ma anzalallahu ala basharin min shay'in, yayin da suka ce Allah bai taɓa saukar da wani abu ga wani manzo ba. Wannan magana su ce ba a taɓa aiko manzanni ba, ƙaran ƙarya ne mara tushe da asali. Amma idan sun ce haka, qul Muhammad ga ya musu, man anzala alkitaba allazi ja'a bihi Musa. Ku Yahudawa kuna ɗauke da littafin Musa, wane ne ya saukar da littafin da Musa zo da shi? Nuran wa hudan linnas, littafi na mai haske da shiryar da al'umma, yana raba mutane da bata da kafirci da kowane irin yayaye na barkata. Taj'alunahu qaradisa, wanda kuke sanyawa ku rubuta ga takardu, tubduna ha, ku bayyana da abin da kuke son ku bayyana, wanda kuna ganin bai da matsala ga son ranku. Wata khufuna kathiran, kun ɓoye da yawa wasu alkhairan da kuka gani in kun faɗe su za su tona asirinku. Wa ullimtum ma lam ta'lamu, cikin wannan littafan da aka ba Musa an sanar da ku abin da ba ku da sani. Antum wala aba'akum, ku da iyayenku ba ku sanin wannan matsalar ba inda ba ku da wannan littafi. Ku ba ni ansa, ansa guda ce, kulillah, Allah ne ya saukar da wannan littafi. Sai Allah ya ce manzon sai kau da kashi kare su, zarhum, ci gaba da aikin ka ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, fi khawdihim yal'abun. Wannan rigima suka ɗauka suka shiga gulbin da ba su ihta, su ci gaba da wannan bugun ruwa har a haɗu. Wallahi tallahi babu wanda zai karko mai kyawu, kuma za a ƙare a koma ma wanda adda littafin. Don haka idan ka ce babu, to in ka ƙara rayuwar duniya za ka koma ma inda Allah da ya tabbatar da littafin akwai. To in ka je ƙarya za ta bayyana. Don haka in kana son ka kai ƙarshe mai kyawu, gyara da Allah tun kana da lokacinka. Allah ka shirya da mu. Hadha tashni'in ala min nafi risala, wannan mummunan aiki ne na kore manzanci min al-yahudi wal mushrikin, aikin Yahudawa da mushrikai. Wa za'ama anna Allah, suka raya cewa Allah ma anzala ala bashar min shay'in, bai taba saukar da wani abu ga wani mutum ba. Wa man qala hadha, mai faɗa irin wannan magana ko ma qadara Allah haqqa qadarihi, bai san girman Allah ba, ai wala azamahu haqqan azamatihi, bai san girman Allah ba, bai girman Allah haƙiƙanin girmamawa. Idh haza qadahun fi hikmatihi, don haka suka na ga hikimar Allah. Allah shi abu ka ce a Allah bai taɓa yi ba. Kana son ka bubutar da Allah da manzannin da Allah ya aiko. Wa za'ama annahu yatrukul ibadati hamla, kamar kare cewa wai Allah haka ya bar bayu shekaru dubai yohince ba saƙo ba ibada, ɗaya su ta rayuwa gamniya ba tsari. Kenan Allah ya shimfiɗa duniya, ya yi ɗan adam da mutanen duniya, ya ba su dama su yi amfani da kayan duniya, amma ba gardi da manufar da Yesu shi ya kasan kace la ya amurhum wa la yanhahum, Allah bai umurce su bai hane su ba. Wannan fa'id a'azamin minnatin, ka koda mafi girman baiwa shine littafin Allah, imtanna Allahu biha ala ibadihi, wanda Allah ya baiwata ga bayonsa. Wa hiya risala, shine kora annabcin Allah, allazi la dariqu lil ibadi, wanda babu hanyar da bayu za su samu ila nail sa'adati wal karama, zuwa samun arziki da karamci, wal falahi da babban rabo, illa biha, sai da hanyar manzannin Allah. To in ka kore wanga abu, mallace fa ayyi qadahu fillahi a'azam min hadha, wani suka ga Allah ya kamar wannan. Allah ka ce Allah bai taba ba, kenan yayi duniya ba manufa ba tsari. Qul lahum, ka gaya musu, multaziman bil fasadi qawluhum, don ka lizimta musu abin da suke faɗa ƙarya ne, ba ta can magana ne. Wa qarruhum, da abin suka tabbatawa ba shi, bima fihi yaqirruna, ga abin suka tabbatawa. Ka ce musu man anzala alkitaba, wane ne suka da littafi allazi ja'a bihi Musa, wanda Musa zo da shiya, wa huwa tawrat al-azima, ita ce littafin Allah a taura mai girma, nuran fi zulumatil jahali, haske ne mai kore mutane ga dufan jahilci, wa hudan da shirya min dalala daga bata, wa hadiyan ila siratal mustaqim, mai shirya suwa na zuwa ga hanya madaidaiciya, ilman wa amalan, ga ilimi da aiki da shiya. Wa huwa kitabul ladhi sha'a wa za a littahi na wanda ya watsu duk duniya ta ji at-taura. Wa mala'a dhikruhul quluba wa asma, zukata da kunne sun cika da sauraron sun ji suna at-taura.
Amma yanzu kun ce ba a taɓa sauka da wannan littafi ba, ita Attaura ta kawo ta. Hatta innahum ja'alu yatanasakhunahu fil qiras, har kuma wannan Attaura kuna kwafin ɗinta ga takardunku, wa tasawwarunahu, kuna rubuta ta saurori daban-daban, fihi ma tasha'u, abin da kuka so. Fama faqa hawa'uhum wa ma wafaqa ahwa'uhum, wanda ya dace ga son ranku, abduhu, ku bayyana da shi, wa azharu, ku bayyana shi, wa ma khalafaha zalika, abin da sa son ranku, akhafuhu wa katamuhu, kun ɓoye shi, kun ruhe shi. Wa zalika kathirin, hina nan ku da yawa. Wa ulimtum min al-ulumi, an sanar da ku ilma allati bi sabi zalika al-kitab al-jalil, dalilin wannan littafi mai girma an ka sanar da kuwa ma lam ta'lamu, abin da da ba ku sani ba, antum wala aba'ukum, ku da iyayenku. Fa idza sa'altum amman anzala hadha al-kitab, idan an ka tambaye ku wane ne ya saukar da wannan littafi al-mawsufun, wanda an ka siffanta shi bitilka sifati, ga sifofi, fa aujaba an haza su'al, ya wajaba a karɓa mu ga tambaya. Menene ita tambaya guda ta? Qulullahu, kace Allah na yawan ga aiki, don babu wata in ba wannan ba. Sun mazarhum fi haudihim, ya manzon Allah, ka rabi da su cikin ɗemosu, ya amahuna, suna kai ka dawo, itrukum khawduhum, su kuza fi badil bannasu, wa yal'abuna biha, suna wasa da la fa'ida fihi, suna aikin da ba fa'ida, dan dukkan wanda kan riƙa aikin ba bauta Allah ba ne, ba fa'ida gare, ƙarshen ka nadama da kuyata lahira. Hatta yulaqu yawmahum alladhi yu'adun, har ran da za su haɗu da yinin da an kai musu alƙawari. Allah ta'ala ka samu da rahamarka. Allah ya ce:
وهذا كتاب أنزلناه مبارك مصدق الذي بين يديه ولتنذر أم القرى ومن حولها والذين يؤمنون بالآخرة يؤمنون به وهم على صلاتهم يحافظون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake bayyana mana littafin Allah da wannan littafin da Allah ya bamu, wa'anda kahirai ka ƙoƙarin korewa, littafi na mai cike da albarka, kuma wanda ya tara gaskiya da adalci tsakanin littafan su gabace shi, kuma aka faɗa mana fa'ida kawo wannan littafi a duniya, gargaɗi ga duniya baki ɗaya, tun daga uwa alƙariyu, birnin Makka, inda aka haihi manzon Allah, inda aka fara saukar da wannan Ƙur'ani, zuwa ga duniya baki ɗaya. Wannan saƙo ya isa ko ina ya gami. Allah ce: hadha alquran, wannan abin karatu shine Qur'ani, kitabun anzalnahu ilaykal mubarak, littahi na wanda muka sauka sa garka mai yawan albarka, wa sifahu mubaraka, Allah ya zama da mai albarka, wa zalika likathirin khairatihi, da yawan alkhairan da ke cikin Qur'ani, wa sa'at barakati, da yawan albarka ta, musaddiqun lima bayna yadayhi, shi wannan littafi yana gazganta littafin su gabace shi, ay muwafiqin likutubi sabiqa, Qur'ani yana daidai da karantarwar suka gabace shi littafin su gabata na annaba, wa shahidun laha bisidqi, yana mai tabbatawa da Qur'ani, da Alqur'ani yana tabbatar da gaskiyar littafin su gabace shi na Taura da Injila sauran su. Allah ya ce fa'ida da muke ba da wannan littafi ga manzon sa, litunzira ummul qura, don ai gargaɗi da tsoratarwa ga mutanen birnin Makka, wa man haulaha, da duk ƙauyawan Makka. Ai anzalahu aidan, mun saukar da wannan Qur'ani litunzira ummul qura, don ai gargaɗi ga uwa alqari, hiyal mukarrama, ce garin Makka mai albarka mai girma, wa man haulaha, da gehukanta, min diyar al-arab, da garuruwan Larabawa, bal wa man sa'ir buldan, da duk garuruwan duniya baki ɗaya. Saƙon Allah ya isa a gaya musu Allah ya ba da littafi da manzo don kiran bayan Allah zuwa ga bautar Allah. Fatahadharan nasa uqubatullah, ka gawa mutane gargaɗi huwa akwai tanadin da Allah ya na uquba ga wasu su ki karɓa wannan da'awa. Akhazahu al-umam, kuma karki wannan aiki zuwa ga al'ummar duniya baki ɗaya. Wa hazaran bima yujibu zalika, ka ba tsoratarwa da gargaɗi ga abin da ta musu idan ba su karɓi wannan kira ba, abin da ke ta samu wannan azaba. Wallazina yu'minuna bil akhirah, Allah ka sa mu cikin su. Allah ya ce suka yi imani da ranar ƙarshe, yu'minuna bihi, suka yi imani da wannan Qur'ani. Li'anna al-khawfa idza kana fil qalb, Domin tsoro ina cikin zuciya, amarat arkanahu, tana umarnin gaɓoɓi. Idan mutum na jin tsoron Allah, to tsoron Allah na zuciya shi ka sa zo gaɓoɓi su tashi su ta aiki, shi kama karatu, shi kama salati, shi kama azkar, shi kama dai masallaci, shi duk aiki da Allah ka so. Wani iyalin limardatillah, limaradillah, shi na yin aiki don neman da Allah. Saboda mi? Zuciya tana tsoron lahira, tana tsoron Allah. Kuma wahum ala salatihim yuhafizun, ma tsoron Allah su ne wa'anda ga musulun suna tsarewa, ai yadawamuna, suna dawama alaiha akan yinta, wa yahfazuna arkanaha, suna tsare rukunonin sallah, wa hududiha, da haddodinta da iyakokin da aka tsara mata, shuruɗa shuruɗanta, wa adabi da lalwanta, wa mukammalatiha, da duk abin da ka kammala sallah ta gari, suna ƙoƙarin su tabbatar da shi, su yaki da shi. Allah ja'alnahu minhum, Allah ka samu cikin su, Allah ka samu cikin su. Abin da ku isa ba Allah ta'ala ka ba mu lada, kurakure Allah shi gafarta mana, bukatun mu kana da manyan Allah shi biya mana, haɗo mu daga mu Allah ka sanya mata albarka, Allah ka yi mana agaji da gudunmuwa daga gare ka a wannan ƙasa. Allah muna buƙatar taimako. Kowa yana jin abin da ka faruwa, an ce Shagari da wasu ƙauyuka, Tureta da sauran su, ana nan an kai wasu hari, wasu ma sun baro mafi yawan ƙauyukan Shagari da Tureta sun dawo cikin manyan garuruwa, wasu ma sun tsero hasa kusa sun shigo. Wannan bala'i da muka fama Allah ya kare mu da su, amma talakawa su ƙara addu'a, kuma Allah ya ƙara tona asiri, domin kowa ya ji tsohon gwamnan Kaduna ya ce Ribaɗu ofis idan aka ba su, mu dai gare mun ka jiya Ribaɗu, ka san dai kowa san wa abin gaba.
Security advisor na tuntuni.
Ya yi minista, ya yi gauna, ya san asirin ƙasa, ya ce ofis ɗin Ribaɗu nan aka ɗauka kuɗi da makamai ana kai ma 'yan ta'adda a daji. Nasiru ya rufa ya huɗu.
Shi ko gwamnati.
Idan wa gama gama, Ubangiji Allah ka isan muna ga duk wanda adda hannu ga wanga abu, kuma Allah ka kawo mana maganin su. Allah ka tausaya mu bayanka masu ƙoƙarin su wace mu, su mai da mu ɗai ɗai ɗai, mu zamo 'yan gudun hijira. Allah ka sa su zan 'yan gudun hijira. Allah ka shiga tsakaninmu da suwa. Allah ba mu da ƙarfi, ba mu da dabara. Allah an riƙe mu, an ɗaure mu na hannaye da ƙafafu, an bar maƙe mu da makamai su kashe mu.
Haka wallahi.
Allah kai adda ƙarfi, kai adda dabara, Allah ka tsaya muna.
Amin.
Allah ka shiga tsakaninmu da waɗanda bayi sun anshe mulkin, suna da kuma sun anshe arzikin ƙasa, sun talauta da talakawa, kuma sun hana mu zama lahiya.
Sun talautar da mutane sun
Allah mi Ribadu aka cewa da Ribadu da duk wanda adda hannu ciki, Allah kai mana maganinsa. Allah ya ƙasƙanta su, ka tozarta su. Allah ya ƙara tona musu asiri. Allah duk mai hannu cikin wanga abu, Allah ya tona masa asiri. Yanzu inda kana tunanin akwai hannun gwamnati ko akwai hannun gwamnati ba da gaskiya na ba, to kai dai ko Nasiru El Rufa'i in adawa ta ya ce a kai shi kotu, shi na da lallai.
Kware kware.
In siyasa ta, don Allah kai shi kotu. Mu dai mun jiya haddasa na an Nasiru El Rufa'i
Gwamnan Zamfara, gwamnan Zamfara ya ce da sun kai yunkura duk za su yi sai a hana musu ciya.
tsohon
Hana musu aka yi, na turo ma shi.
hana musu. To ai na gane, na ga tsawon nashi.
Eh to, da sun yunkuro za su yi faɗan da gaskiya sai a hana musu.
Allah ka.